Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da fara kasancewa a cikin wani sabon shiri na Kowa Ya Bar Gida, wanda Hausawa suke cewa gida ya bashi. Shirin Kowa Ya Bar Gida, Gida Ya Bashi shiri ne ko yana tambayar Hausawa ko wanda yake jin yaren Hausa, musamman ma matasa, inda za mu dinga tambayar su abubuwan da suka shafi al'adun Malam Bahaushe. Daga bisani kuma za mu kawo muku masana wanda suka san al'adun Malam Bahaushe, inda za su amsa mana tambayoyin da muka yi muku daga kafar Iyali 360 tare da ni Asiya Musa Sani. Ku biyo mu. Barka, yaya sunanka?
Mahmud.
Kuma kai Bahaushe ne?
Eh.
To za ka ƙarasa mana wannan karin maganan wanda ake cewa da sanin ango.
Eh, amarya take guduwa.
Barka, ya sunanki?
Sunana Aisha Aliyu Shu'aibu.
Ke Bahaushiya ce?
Eh, ni Bahaushiya ce.
To za mu faɗa miki wani karin magana na Hausa. Za ki faɗa mana idan aka ce da sanin ango, ƙarasa mana wannan karin magana. Da sanin ango.
Gaskiya ban sani ba.
Barka, ya sunanka?
Assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Aliyu Mai Salati.
Kai Bahaushe ne?
Gaskiya ne, ni Bahaushe ne.
To tunda kai Bahaushe ne, za mu so ka ƙarasa mana wannan karin magana ta Hausa da ake cewa da sanin ango.
Da sanin ango, babban magana. Da sanin ango, wannan Hausa kai, wannan Hausa ta ki ta yi tsamari.
Barka, ya sunanki?
Sunana Hauwa Umar Ibrahim.
Ke Bahaushiya ce?
Eh.
To tunda ke Bahaushiya ce, za ki faɗa mana ƙarashin wani karin magana. Idan aka ce da sanin ango, ƙarasa wannan karin magana.
Da sanin amarya.
A sunana Sunusi Suleiman Gama.
Kai Bahaushe ne?
Na gaske kwa, tantarya.
To tunda kai Bahaushe ne, za mu so ka ƙarasa mana wannan karin magana na Hausa wanda ake cewa da sanin ango.
Da sanin ango? Da sanin ango, ƙara sanin amarya kenan ko?
Kun ga ƙoƙarin da kuka yi wajen ba mu amsoshin tambayoyinmu. Bara yanzu mu dangana muku da masana inda za su ba mu amsar tambayar gaba da bayanin akan tambayoyin da muka yi.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Sunana Nasiru Muhammad, sakataren ƙungiyar Gizago reshen jihar Kano, wadda take raya al'adun Hausa da ɗabbaka yaren Bahaushe da al'adunsa a duniya. Kin ce da sanin ango, ƙarashin wannan karin magana yawanci ba za su sani ba. Da sanin ango ake wa 'yan biki duka. Da sanin ango wani zai ce ko aka yi wani abu da ya faru, a'a, da sanin ango aka wa 'yan biki duka. To wani abu ne wanda kamar duk abin da ka tsara shi, to da sanin cewar wani abu zai iya faruwa a cikinsa, akasin yiwuwarsa ya zama daidai ko akasin yiwuwarsa ya zama ba daidai ba. To zai iya yiwuwa da sanin ango aka wa 'yan biki duka. Kin gayyace ni, amma baki sanar da ni cewar dokin ƙofar da zan shigo inda kike ba akwai tudu. Idan na yi tuntuɓe sai in ce ai da sanin ango aka yi wa 'yan biki duka. Ma'ana da sanin ki baki sanar da ni idan na shigo zan iya tuntuɓe ba, sai na yi wannan tuntuɓa.
Masu kallon mu, kun ga yadda tattaunawa ta mu ta kasance da Malam Nasiru, wanda ya ba mu gudunmawa akan wa'annan tambayoyin, ya ba mu amsar ta. A madadin wa'anda suka taimaka min don ganin wannan shiri ya zo gare ku, mai ɗaukan hoto Malam Usaini Aminu, mai tace hotuna Malam Sauban Saminu, wanda ya shirya ya ba da umarni Malam Bello Sani, ni kuma Asiya Musa Sani na gabatar muku da shi. Nake cewa sai wani satin.